Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Manyan Mata, inda babu shakka a yanzu haka dai Manyan Mata ya ƙara rikicewa, ganin yadda shugaban Manyan Mata wato Laila ta yi alwashin cewa za ta rufe ofis ɗinta gaba ɗaya ta dawo gida da zama. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin yadda za ta kaya tsakanin Laila da kuma mijinta da kuma sauran waɗanda suke mata aiki a cikin ofis, inda babu shakka dai a yanzu ta yanke hukuncin cewa za ta rufe Manyan Mata, ƙungiyar Manyan Mata za ta rufe ta gaba ɗaya ta daina aiki, za kuma ta dawo gida domin zama ta ci gaba da hidimtawa mijinta, inda babu shakka mijinta kuma asirinsa dai ya kusa tonuwa, inda ya je ganawa da budurwarsa a wajen ganin wajen inda za su haɗu da budurwarsa, kuma dai a nan haka dai asirin nasa ya kusa tonuwa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kana kai mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun labaranmu da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku. To ga labaran namu za mu ɗora dalla-dalla, inda a yau za ku ji mu ɗauke da labaran sharshin Manyan Mata wanda ya fi trending a cikin social media. To haka zalika shugaban Manyan Mata dai wato Laila ta yi magana cewa za ta rufe ofishinta na Manyan Mata a cikin shirin Manyan Mata, sakamakon cewa ta ga an ɗiban mata kuɗaɗe har naira wajen miliyan 50 ba tare da ta san me aka yi da su ba a cikin ƙungiyar Manyan Mata. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga mata hankali tare da mijin nata. Mijin nata ya yi alwashin cewa muddin sai an binciko waɗanda suka yi wannan hambakere da wannan kuɗaɗe. Da babu shakka an kira ɗaya daga cikin ma'aikaciyarta domin ta faɗi yadda al'amuran suka kaya tsakanin ya aka yi waɗannan maƙudan kuɗi suka ɓata a cikin wannan asusu, inda babu shakka ita dai ta ce ba ta san komai ba, sakamakon cewa akwai wacce aka haɗa ta da ita suke aiki tare. To ita ce dai ta san komai kuma ita ce take abubuwa bisa yadda da kuma bisa ra'ayin cewa ita ce kaɗai wacce ta yi boko, amma sauran dai ba su yi boko ba. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na Manyan Mata. Muna roƙonka da masu sauraro ku yi mana comment da liking domin jin ra'ayoyinku game da wannan sharshi da muke kawo muku na Manyan Mata. Da babu shakka Manyan Mata dai yana ɗaukan ɗumi matuƙa sosai, da babu shakka mutane da yawa sukan so su ji kallon shirin Manyan Mata da kuma sharshin Manyan Mata yadda yake kasancewa a cikin shirin Manyan Mata. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan ra'ayoyi naku da muke ta fama. Hakan ma muna godiya ga waɗanda suke mana comment da kuma liking da kuma fatan alkhairi, da kuma waɗanda suke mana fatan alkhairi a cikin wannan sana'a tamu. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya.